Za ku yi mamaki idan na faɗa muku cewa just an intern ya yi saving ɗin the whole Microsoft company. Ba don wannan intern ɗin ba, kamfanin Microsoft zai tafka maƙudan asara, bayan haka nan kuma darajar shi za ta zube a idon duniya. Abin ya faru ne a lokacin da injiniyoyin kamfanin suke ƙoƙarin su yi transferring na emails zuwa sabuwar server. Bayan sun kammala aikin su successfully, daga baya sai duka emails ɗin suka ɓace, aka neme su aka rasa. Sun yi duk iya binciken da za su yi domin su gano inda matsalar take, amma kuma sun kasa. Suna cikin hakan ne sai intern ɗin ya shigo riƙe da kofi a hannunsa, a cikin ruwan sanyi yake faɗa masu cewa, "I think the server clock is wrong." A lokacin da ya faɗi haka, ba su ɗauki maganar shi da muhimmanci ba, saboda suna tunanin ta ya za a yi an intern ya interfering a cikin matsala irin wannan wacce suka kasa gano ƙarshenta. Bayan sun ɗauki shawarar shi sun gyara lokaci, instantly sai ga emails ɗin sun dawo. Dalilin faruwar matsalar shi ne time ɗin server ɗin ba daidai yake ba, hakan ne ya sa ta yi recognizing ɗin emails ɗin a matsayin sun yi expire. Faɗa mana a comment section wane darasi kuka ɗauka a cikin wannan labarin.